Addini shi wannan addini na musulunci, ina gaya ma, da a ce addinin wani ne ko na babansa, da ina jin duk mun fita. Sai a fitar da ku gaba ɗaya, fitar da ku zai gaba ɗaya kawai don kun saba da ra'ayinsa. Ya zage ka, ya ci mutuncinka, ya wulaƙanta ka. Babu laifi matsala ta ilimi wani ya yi kuskure a ciki, a tunatar da shi. In ya yi taurin kai, a mai raddi don mutane su binci gaskiya, wannan babu laifi. Amma iya matsalar ta ilimi, kar ka aibata halittarsa, kar ka ci mutuncinsa, kada ka wulaƙanta shi, kada ka zage shi. Amma mun sai ga mutum yanzu yake zamanin malanta ne a social media, kuma mutum sai zo ya kafa kyamara sai ya zazzage ka, wai ya ma raddi. Ba fa abin da ya faɗa na ilimi, shi kansa bai san me yake faɗa ba, amma sai ya zazzage ka, wai shine gane. In banda social media na zaga ana rabon wuta, wani dan wuta ne da sunansa ba, wani dan wuta ne, in ka bi wani ma dan wuta ne, wani ma dan wuta ne, wani ma dan wuta ne. Kaga irin wannan maganganun ai ba za ka yi raddinsa ba, saboda maganganun da suke fitowa daga wajen mutanen da ba su da hankali. Shi addini kullum su ake ka ringa matso da mutane ciki, ka ringa matso da mutane ciki. Yanzu ya za ka gani a wannan zamanin a ce kawai ga wani ya zo ya yi fitsari a cikin masallaci. To masallacin Annabi aka yi wannan, sahabbai suka yi kansa, manzo Allah ce ku ƙyale shi. Bayan ya gama fitsarin aka ɗebo guga na ruwa aka juye a gurin. Manzo Allah ya kira shi ya ce, bawan Allah, ba gina masallaci don fitsari ko kazanta ko kaza ba, an gina shi ne don sallah, don zikiri, don salati, don karatun Qur'ani, don kaza. Mutumin da aka mai wannan nasiha sai ji daɗi, saboda an gaya mai da ta hanya da ta dace. Da haka shi ma zai addu'a, zai rama. Ya daga hannu ya ce, Allahumma arhamni warham Muhammadan wala tarham ma'ana ahadan. Ya ba kun taso za ku mai zafi ba, duk wanda ya zo zai ma zafi, ya ci ma mutunci, wulaƙanta ka, ba za ka kaunace shi ba. Amma gaya mai ta hanyar da ta dace. Tattauna iya matsalar ilimin, laifukansa da kurakuransa, aibin halittarsa, aibin wani abu a tare da shi, ba ruwanka da shi, dan ba kai kai masa ba. Kasancewarsa dogo, ubangijinsa ne ya halicce shi dogo. Kasancewarsa gajere ko wada, ubangijinsa ne ya halicce shi haka. Fari ko baki, mai kyau ko mummuna, Allah ne yi shi haka, ba shi wa kansa ba. A'a, menene mahallin tattaunawar, mahallin niza? Sai ka tattauna, ka bashi hujjoji, shikenan magana ta wuce. Amma sai ga a media mutumin da wani malamin ya yi shekara 50 da zama malami kafin a auri babarsa, amma sai je ringa zagi wannan malamin. Kafin a haifi mahaifiyarsa wannan malamin ya yi shekara 50 da zama malami, amma sai je media yana zage shi. To ta za al'umma ta albarka? An rena manya. Ba al'ummar da za ta yi albarka in dai ta rena manyanta. Kuma wanda ake ce ma ana girmama babba, wa ana nufin wai babba bai da kuskure ne? Yana da kuskure, amma babba ya fi ƙarfin a ci mutuncinsa ko a wulaƙanta shi. Manzala sai salama ya ce a cikin hadisin Abu Dawud, wanda hadisi ne Hasan, ya ce girmama mutane uku girmama Allah ne. Na farko shine shugaba adali. In ka samu shugaban da yake muku adalci, in ko girmama wannan shugaban, kun girmama Allah. Na biyu shine tsoho dattijo wanda ya furfura a cikin musulunci, ya taso yana cikin musulunci ya furfura, to girmama wannan girmama Allah ne. Na uku shine mahaddacin Alƙur'ani wanda yana karanta shi cikin dare, yana aiki da shi da rana, shi ma wannan ka girmama shi, ka girmama Allah. To amma wannan fa yanzu ya ga dama a media duk sai haɗa su ukun ya tsine musu albarka ko dan sun saba ra'ayin shi. Kuma in kai magana ya ce sunna yake. Muna gane ha? Dan ko dariƙa yake cewa zai ma sunna yake. To ita kuma sunnar ga abin da ta faɗa, amma baya aiki da shi. Allah shi da mu. الحديث 92 عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: ما صليت وراء إمام قط أخف صلاة ولا أتم من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wannan hadisin Imam Bukhari ya fitar da shi a Kitabul Adhan, Muslim ya fitar da shi a Kitabus Sala. Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa ban yi sallah a bayan wani limami ba kwata-kwata, ma'ana ban taɓa sallah a bayan wani limami ba wanda ya zama a khaffa salatan, ma'ana wanda yake sauƙaƙa sallah, baya tsanantawa. Manzala yana sauƙaƙa sallah, wala atamma, kuma ban taɓa yin sallar bayan wanda ya kai manzan Allah cika sallah ba. Ma'ana yana nufin cewa bai taɓa sallah a bayan wani limami Da ya kai manzala sallama sauƙaƙawa da kuma cika sallar ba. Ita sallar a komai nata ba a tauye ta ba, kuma an sauƙaƙawa al'umma. Da mun gane? Ma'ana kenan ana so a sauƙaƙa, amma kuma kada a yi mai, kada a takura wa al'umma, a sauƙaƙa, kada a wato tozartar da duk wani aiki da ke cikin sallar, a yi shi yadda ya kamata. Wannan hadisin ya koya mana sauƙaƙawa mutane sallah, musamman limami ya sauƙaƙa musu, to wannan sunna ne. Muna gane ha? Sannan a sallar kar a yi watsi da duk wani aiki da ke cikinta, a yi shi daidai yadda ya kamata. Abu na uku, ra'afatun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa rahmatuhu wa lutfuhu bil musallin. Mana rangwame da tausayin manzon Allah sallallahu da sassaucin sa ga waɗanda yake yi wa sallah. Sannan almaslahatul amma muqaddamatun ala almaslahatil khassa. Wannan ka'ida ce a gurin malamai. Kaga maslahar mutum ɗaya, to maslahar gamammiyar maslaha ita ake gabatarwa akan maslahar mutum ɗaya. Misali ne, yanzu zan yi limanci, sai na ji ina so in tsawaita don in samu lada don in yi kaza. Su kuma mutane suna so a sauƙaƙa musu. Ka gani da maslaha ta su da tasu, to tusun da su da suke da gamammiyar wato maslaha, to tasu za a gabatar akan tawa. Shi yasa sai a sauƙaƙa wa mutane. Mun gano nan? Wannan hadisin ya zama dalili ne ala wujudil masajidi wal a'immati fi ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin ya nuna tun zamanin annabi sallama ga masallacin Annabi, kuma waɗansu mutanen suna yin masallaci su limanci a unguwarsu. A Abu Sa'id al-Khudri ko zai sallar isha'i da annabi sallallahu alaihi shine ko in ya ce a Mu'az bin Jabal, sorry, Mu'az bin Jabal. Mu'az bin Jabal zai sallah tare da annabi sallallahu alaihi ta sallar isha'i, kuma ya je wa mutanen salimanci. A sha ko gurin akwai limami kuma annabi yana rayu. الحديث الثالث والتسعون عن أبي قلابة عبد الله بن زيد الجرمي البصري قال: جاءنا مالك بن الحويرث في مسجدنا هذا فقال: إني لأصلي بكم وما أريد الصلاة، أصلي كيف رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي. فقلت لأبي قلابة: كيف كان يصلي؟ فقال: مثل صلاة شيخنا هذا، وكان يجلس إذا رفع رأسه من السجود قبل أن ينحض. أراد بشيكهم أبا عمرو بن سلمة الجرمي، ويقال أبو يزيد. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ya fitar da shi Kitabul Adan, amma Muslim bai fitar da wannan hadisin ba. Kaga Abdulgani al-Maqdisi ya yi magana cewa zai fitar da hadisan Bukhari da Muslim ko? To shi wannan hadisin na Abi Qilaba babu shi a cikin Muslim, iya cikin Bukhari ne. Mun gano nan? Yana cikin Bukhari. Lala, mun gano nan? Waye Abu Qilaba? Abu Qilaba shine Abdullahi ibn Yazid al-Jarmi al-Basri, tabi'i ne kuma thika ne, iya daga cikin manya-manyan malamai, sannan kuma iya daga cikin faqihan malamai ma'abuta hankali. Wato mutum ne da yake da yawan hadisi. An taɓa bashi alƙalanci a Basra, ya gudu zuwa Sham, baya san alƙalanci. Sahabbai da yawa sun yi riwaya da ya yi riwaya daga wajen sahabbai, kuma wasu daga cikin tabi'ai sun yi riwaya daga gare shi. Hadisansa suna cikin Bukhari da Muslim da sauran littafai. Ibn Hibban ya ambace shi a cikin Thiqat. Mun gane? Sannan Malik ibn al-Huwairith shine Ibn Hashish ibn Auf ibn Junda al-Laithi, Abu Sulaiman shine alkunyarsa. Ya zo garin Madina, ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi sai ya musulunta, kuma ya zo tare da manzon Allah sallallahu alaihi waɗansu kwanaki. Sannan aka masa izini da ya koma zuwa ga iyalin shi. Tabi'ai da yawa sun yi riwaya daga Malik ibn al-Huwairith, sannan akwai hadisansa cikin kutubu sitta. To a wannan hadisin yake cewa shi Abi Qilaba shine Abdullahi ibn Yazid. Yace ja'ana Malik ibn al-Huwairith fi masjidina hada. Yace wannan masallacin da muke ciki, wata rana Malik ibn al-Huwairith sahabi ya zo. Lala, mun gane? Malik ibn al-Huwairith ya zo. Malik ibn al-Huwairith Ya zauna kwanaki gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan yasa za ga cewa in kana maganar sallar Annabi sallama, za ga yana hakaito abin da manzon Allah yake yi. To a nan ma sai Malik ya ce Malik ibn al-Huwairith ya zo wannan masallacin namu. Fakala, sai ya ce, inni la usalli bikum, lalle ni zan yi muku sallah, amma wa ma uridu sala, ni ba fa sallah nake son yi ba. Me yasa zan yi? Usalli kaifa ra'aitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yusalli, zan yi sallah ne yadda na ga manzon Allah yana yi, ma'ana dan ku koya da abin da ga na yi, to gani ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yi, shine ne dan ku koya. Mun gane? Ba wai lokacin sallah ba ne, ba kuma sallah zai yi ba, a'a, zai yi yadda Annabi sallama ya dan a gani a koya. Dan shi ya rawaito hadisin faɗin manzo Allah sallama, sallu kama ra'aytumuni usalli. Lala mun gane nan? Fa qultu li Abi Qilaba, sai nace da Abu Qilaba, kaifa kana yusalli, ya yake sallah? Tunda Abu Qilaba shi yake ba da labari, ya ce Malik ibn al-Huwairith ya zo wannan masallacin namu. Kaga ya riga ya zo ya tafi kenan. To sai wani ya tambaye shi ya ce masa, Abu Kilaban, ya yayi sallah din shi Malik ibn al-Huwairith, tunda ya ce zai yi, to ya yayi? Sai ce mithla salati shaykhina hadha, irin sallan wannan dattijan da maga yana sallah yanzu, to irin ta shi ma Malik ibn al-Huwairith yayi a zuwan ita ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waye wannan bawan Allah? Shine Amru ibn Salama al-Jarmi, ana kiransa da Abu Yazid. Dala mun gano nan? Da haka malamai suka ce wanda ya ce faƙultu li Abi Kilaba, sunansa Ayyub ibn Abi Tamima as-Sakhtiyani, kamar yadda Ibn al-Mulaqqin ya faɗa a cikin al-Ilam. Muna gane? Amma da ya ce kuma shaykhina, mithla salati shaykhina hada, waye shaykhina din? Shine Amr ibn Salama al-Jarmi. Mun gane nan? Wa kana yajlisu idha rafa ra'sahu min as-sujudi qabla an yanhad. To ya kasance yana ɗan zama in ya ɗago daga sujuda kafin ya miƙe, ma'ana a raka'a ta ɗaya ko raka'a ta uku. Muna gane? In an gama raka'a ta ɗaya ba miƙe yake ba, to yana ɗan zama kafin ya miƙe, shine jalsatul istiraha. Haka in ya raka'a uku ayi miƙe zai yi, sai ya ɗan zauna kaɗan, shine jalsatul istiraha. Allah ya sa mun gane. Mala ya ce fiqhun da ke cikin wannan hadisin, jawazu ta'limi bi fi'li li'annahu awdahu min al-qawli, mana halaccin a koyar da mutum a aikace, practical kenan, wato ya fi fitowa fili akan magana. Kawai zan ce ma ya jalsatul istira dan zama ne kaɗan sai ya miƙe, amma inda zan zauna ne ma kuma ai yafi. Abu na biyu, anna hadha al-fi'l laysa min babi tashrik. Aljalsatu hiya jalsatul istiraha. Yace wannan zaman shi ake kira zaman hutu. Muna gane zaman hutu shine aljalsatul istiraha ko jalsatul istiraha, zaman hutu da in kai raka'a ɗaya zaka dan miƙe sai ka zauna. Muna gane? Dan kaɗan sai ka miƙe. Sai ce takunu ba'da raka'atul ula qabla al-qiyam lithaniya, ana yin sa ne a raka'ar farko kafin a miƙe a kawo ta biyu. Wa ba'da thalitha, bayan ka gama raka'a ta uku, qabla al-qiyam lirabi'a, kafin ka tafi yin ta huɗu, jilsatun yasira, zama ne dan kaɗan. An san jilsatul istiraha ko? To malamai sun yi saɓani wajen cewa mustahabbi ne ko ba mustahabbi ba ne, amma dukansu dai sun san ya halatta a yi shi a sallah. Amma abin da ya fi zama daidai shine mustahabbi ne yin sa, in kai zaka samu lada, wanda shine mazhabar Shafi'i da Ahmad da mazhabar kuma ahlul hadithi. Shi yasa Ibnu Daqiq al-Eid a cikin al-Ihkam a shafin sa na 250 yake cewa wa hadha al-hadithu yastadillu bihi al-qa'iluna biha wa huwa zahirun fi dhalik. Masu cewa yin jalsatul istiraha mustahabbi ne, to suna kafa hujja da wannan hadisi, kuma wannan hadisin zahirin sa kai nuna. In mun kalli abin da Ibn al-Mulaqqin ya faɗa a cikin al-Ilam, ya ce hadha al-hadithu dalilun zahirun ala ithbati jilsatul istiraha aqbal faragi min ar-rak'ati al-ula wa thalitha. Yace wannan hadisi dalili ne na fili akan tabbatar da zaman hutu Wato a ƙarshen raka'a farko da kuma raka'a ta uku. Da haka Annabi sallama ya kasance yana zama idan ya ɗago kansa daga sujuda ta biyu a raka'a farko kafin ya miƙe. Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari, mujalladi na biyu, shafi na 302, yake cewa a cikin wafihi mashru'iyyatu jilsatul istiraha. A cikin wannan hadisin akwai shari'a ta nuna yadda ake zaman istiraha. Wa aka bihi Shafi'i, Imamu Shafi'i yayi fatawa da wannan, wa ta'ifatun min ahli hadith, da wasu jama'a daga cikin malaman hadisi. Wa an Ahmad riwayatani, an sami riwaya biyu a gurin Ahmad, ya ce za iya, ya ce kuma ya ce mustahabbi ne, ya ce kuma ba mustahabbi ba ne. Sai dai Imamu Ahmad an ce ya bar maganarsa ta cewa ba mustahabbi ba ne, ya dawo kan cewa mustahabbi ne. Yala mun gano nan. الحديث الرابع والتسعون عن عبد الله بن مالك بن بحينة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا صلى فرج بين يديه حتى يبدو بياض إبطي. إمام البخاري يفد wannan hadisi a kitabu sala da kitabul adhan da kitabul manaqib, kamar yadda Muslim ya fitar da shi a kitabu as-sala. Abdullahi ibn Malik ibn Jundub al-Azdi shine Abdullahi ibn Malik ibn Buhaina ko Abdullahi ibn Malik shine asali. Sahabiyun ibn sahabi, shi sahabi ne babansa sahabi, sahabi ne babansa sahabi. Kamar kai ne a ce wannan mahaddaci ne ko babansa ma mahaddaci ne, ai wannan kima ce. Da haka Buhaina da kaji ana faɗa sunan mahaifiyarsa ne, sunanta Buhaina bintul Harith ibn Abdul Muttalib. Kaga tana da alaƙa ma da Annabi sallama. Walidhalika yaqra'u Malik bitanwin. Ya musulunta da wuri, sannan mutum ne mai ibada,